Tirƙashi. Mai martaba sarki ya zo gidan su Sumayya ganin jariri bayan ta haihu, sannan kuma yana ga mai roƙon mahaifiyarta da ta bar 'yar nan Sumayya ta koma gidan mijinta Raba Gardama, inda yake cewa Abba Galadima ba shi ne ya yi wa Sumayya laifi ba, sannan ni ma ba ni ne na yi mata laifi ba. Dan Allah dan Annabi ki barta ta koma wannan gida nata, domin kuwa har Allah tun da Allah ya sanya albarkar aure ta hanyar haihuwa bai kamata ki ce za ki raba su ba. Idan gida ne zan iya ba su wani gidan daban daga cikin gidajena su je su rayuwarsu a gefe. Sannan kuma ina ga mai roƙonki da idan ke ma za ki bi ta, to duk muna da inda za mu aje ku a can garin, ta yadda ke ma jikanki zai dinga wasa a kusa da ke, kuma ni ma idan na ce a kawo min shi za a ɗauko shi a kawo min shi inda nake. Dan Allah ki bar Sumayya ta koma gidanta na mijinta, ma'ana dai gidan Abba Galadima. Baba Sumayya ce ta ce, sarki ka yi haƙuri, amma dai ku biyo ni domin ku ji irin kalaman da ta faɗa masa. Sai dai kafin nan dai muna ga mai roƙonku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin Labarina mun ga irin yadda sarki ya yi tattaki tun daga garinsu ya zo haɗuwa da babar Sumayya akan ta bar ‘yarta ta koma gidansu, domin dai ya san cewa in dai kuɗi ne fa batun kuɗi su a yanzu haka ba sa ta shi. Sa'annan kuma sai dai dole su bi su ta hanyar lallami, domin idan suka ce za su nuna musu faɗa, to a halin da ake ciki yanzu yadda Sumayya ba ta cikin idda, to fa babu shakka za su iya aurar da ita ga wani. Hakan ne sa mai martaba ya zo musu da ta lallami domin su samu Sumayya ta koma gidansu, domin mai martaba ya ce dama ya daɗe yana neman jikan da zai dinga wasa a inda yake, sannan kuma ya ce yana neman ɗan da a duk sanda ya buƙaci a kawo shi za a ɗauko su a kawo su har inda yake. A dai halin da ake ciki yanzu haka a shirin fim ɗin Labarina, mai martaba sarki ya samu wata amsa daga wajen Babar Sumayya. Babar Sumayya ce ta buɗi baki inda ta ce masa, mai martaba sarki cikin girmamawa, ‘yata a yanzu haka tana da buƙatar ta zauna a kusa da ni, sannan kuma bacin haka za mu iya ba da aurenta ga wani. Sannan ta ƙara da ce masa, matuƙar ba a yi ɗauki wani zazzafan mataki ba, to fa ‘yata ba za ta ƙara komawa gidan nan naku ba. Sannan Baba Sumayya ta ce cikin girmamawa, a yanzu haka ma da akwai wanda yake zuwa shira wajen ‘yata Sumayya, sannan kuma za mu iya bashi aurenta. Waɗannan dai su ne kalaman da Baba Sumayya ta faɗa mai martaba, duk da cewa bai ji daɗin kalaman ba, amma ka ya ce shi kenan bari zan koma gida kuma insha Allah za mu dawo ni da Abba. Da alama mai martaba sarki da ɗanshi Abba, ko na ce da ƙaninsa Abba, suna nan suna shirye-shiryen fata ƙarfi da yaji yadda Sumayya za ta koma gidansu na asali. Amma shin mai martaba sarki idan ya sa Sumayya ta koma gidan Raba Gardama, to ya Firisdo zai kasance? A nan fa ita ce tambayar, amma dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin ci gaba da samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. A koda yaushe muna godiya a gare ku da kasancewa da kuke da mu a wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.